Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yaqub. Darasin namu na yau zan koya muku sana'ar gyara kashi na biyu. A kashin da ya gabata na koya muku dukkan kayan aikin da ya kamata a ce mutum ya mallaka kafin ya fara gyaran waya. To a wannan darasi da yadda Allah za mu koya muku sanin hanyoyi. Na san da yawa daga cikin ku waɗansu sun san wannan abu, amma kuma ita tunatarwa tana da amfani. Yana da kyau idan za ka koya mutum gyaran waya, abin na farko da ya kamata ka fara koya masa, ka fara koya masa na hanyoyi. To insha Allah a cikin darasi namu za mu yi magana akan haka. Amma Allah yana so dan kai bako na cikin channel ina baka taba ta ba, sai Allah yana so ka danna alamar subscribe, sannan ka danna maka sanarwa ta yadda za ta dawo da dora ya sami zuwa gare ka. In kuma kana cikin channel da Allah ka kalli bidiyon, ka danna alamar like, hakan zai sa an ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuke kallo, wannan takarda ce a gabana. Abin da ya kamata mutum ya fara sani, zan koya muku sanin hanyoyi kamar haka. Da inda ka gani a jikin waya an zana kamar haka, wannan tana nufin negative, wannan haka kuma tana nufin positive. Idan ka ga an yi maka haka a jikin waya, wannan tana nufin wannan negative kenan, kamar da kuke kallo. Wannan sunanta negative. Wannan in ka ji an ce negative, ana nufin bakar waya. In ka an ce negative, bakar waya kenan, kuma hanyar ƙasa. In ka ga maka haka a jikin waya, duk inda ga wannan alamar, wannan sanda ta kwance, to ana nufin negative kenan. Duk inda ganta a jikin waya, to bakar waya zaka sa a gurin. Wannan kuma da ganta mai alamun plus ɗin nan, alamar tara kenan, sunanta positive. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce positive, wannan ita ce positive. Duk inda ga wannan alamar, ina nufin jar waya ce a gurin. Ita kuma hanyar sama, jar waya, jar waya, hanyar sama. A da inda ga wannan, to wannan shaidar sun namu ne. Yana da kyau mutum ya samu takarda ya rubuta ya haddace shi kamar yadda na rubuta. Wannan ita ce negative, baƙar waya kenan. Inda ga wannan alamar a jikin waya, to wannan ina nufin zaka sa baƙar waya kenan a gurin. Wannan kuma ita ce positive, ita ce jar waya. Duk inda ga wannan alamar, zaka sa jar waya kenan a gurin. Zan ɗauko injin waya nuna muku misali ta yadda za a ce ku fuskanta. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce waya. Misali za mu buɗe, wannan ita ce ƙaramar waya da zan buɗe muku misali. Za a kwance waya kamar haka. Misali za mu kwance ta. Misali bayan ka kwance, to abin darasin da nuna muku shine wannan, kun ga hanyar mic ce. Kun ga kamar ga misalin nake kawo muku, kamar da kuke kallo, gashi nan an ce mic, kun ga gashi, kun ga positive ga ta nan mai alama plus ɗin nan. Wannan ita ce negative da ake magana, wannan ita ce positive, wannan ita ce negative, wannan ita ce positive. Insha Allah mun yi magana yanzu akan sanin hanyoyi. To in Allah ya darasi mai zuwa za mu koya muku yadda ake sa mic a waya. Ina so da Allah idan kai bako ne a cikin channel baka taba ta ba, Allah sai ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sama tunda sai da abin da dora ya sami sai zuwa gare ka. In kana cikin channel ɗin ka kalli bidiyon, dan Allah ka danna mu alamar like, hakan zai sa ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.